Auzu billahi samiul alim minash shaitanir la'inir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Suna na Malam Abubakar Mai Godiya, wanda kuka fi sani da Dakta Mai Godiya. A yau insha Allah rabbi za ku ci gaba da sauraron mu akan matsaloli da suke damun al'umma. So yau za mu ci gaba daga inda muka tsaya. Abin da za mu yi magana a kan shi shine matsala ta fitsarin kwanci. Wannan matsala ba wai ta tsaya kan yara kaɗai ba, ta hada hadda manya, matan aure, zawarawa da sauransu. So abin da za mu yi magana a kai, abubuwan da suke sabbaba wannan matsala da kuma yadda wannan matsala ta kasu da kuma yadda za a fahimci ma mecece ita. So matsala ta fitsarin kwance ta kasu kashi uku, wanda yake akwai na farko wanda yake na junnu ne, wanda iska ke sabbaba shi, musamman ma ashik da sauransu. Akwai kuma wanda yake na sanyi ne, ma'ana sanyi na mara, ko kuma a ce UTI, urinary tract infection da sauransu. Akwai kuma wanda yake na ƙwaƙwalwa ne, ma'ana daga ƙwaƙwalwa ce. To da sannu za mu yi muku bayanin su a taƙaice filla-filla, yadda za a fahimce su da kuma yadda za a magance wannan larura. Lallai wannan larura tana ciwo mutane tuwo a ƙwarya, musamman a da yawanci an fi sanin ta ga yara ƙanana. To yanzu matsalar ta girmama, abin ya ta'azzara zuwa ga manya da matan aure, wanda zaka ga magidanci yana fama da wannan larura. Dalili haka in dare yayi ba zai iya kwana a ɗaki ɗaya da iyalinsa ba, sai ga ya kauce, kuma a ta samun rashin fahimta. Ɗaya ga mace haka ta kasa kwanciya da mijinta gado ɗaya saboda wannan larura, wata kuma ba za ma ta bari ya sani ba. To waɗannan larurorin duka suna faruwa, za a ce a yi abu ne abun kunya, a yi taɓa ɓoye shi, wanda yake kuskure ne. Idan mutum na fama da wannan matsalar, to ya kamata ya fahimci mecece ita. So farko, idan na junnu ne, akwai alamomi da zai ba da, ma'ana mugayen mafarkai, mafarkai irin na saduwa da sauransu, wanda ya duka alamomi na ashik da muka ba da musamman da kuma junnu wanda suke sarakan rafi ne na ruwa ne, sun fi zuwa da wannan. Sukan zo ma kuma da alamomi irin na sanyi din da sauransu. So idan har akwai waɗannan kaɗan, za a fahimci cewa akwai shaidanu a ciki, kuma za a yi maganin junnu, za a samu lafiya. Idan kuma ya kasance akwai matsala na sanyi, fitan farin ruwa, alamomi irin ciwon mara mai tsanani da kaikayi wanda yake na sanyi ne, irin na UTI da rashin riƙe fitsari da an sha ruwa, ko kuma da zaran an yi dan sanyi ko irin danshi na damuna, za a ji ana yawan yin fitsari, hakan an kwanta za a yi ta yin shi. To duk wannan matsala ne na sanyi. Maganin sanyi mai kyau za a yi ko ga yara ko ga manya, insha Allah rabbi za a samu sauƙi. Idan kuma na ƙwaƙwalwa ne, akwai shi ma yana zuwa da alamomin mafarkai da kuma rashin orientation, ko kuma irin yaran da suke da matsala na ƙwaƙwalwa wayanda hatta yawu za a ga yana zuba, ba sa iya controlling din shi. Za ka ga suna sakin fitsari, ba su ma san suna ji ba, saboda ba su da wani sensation a jikinsu da zai nuna cewa ai suna jin fitsari ko ba sa ji. To wannan kuma shi ma idan har akwai shi, alama ne na ƙwaƙwalwa, sai a treating din ƙwaƙwalwa a samu lafiya. To akwai kuma wanda yake na yankan gishiri da ake magana, ko kuma yara da aka yi raping ɗinsu, ko kuma mace tana da miji ya matsa mata ya fi ƙarfinta a ɓangaren saduwa, ita ma za ta iya samun wannan matsala ta yoyon fitsari saboda yau da kullum. To shi ma za a samu lafiya idan an har fahimci yadda larura take. Daga naku har kullum, Malam Abubakar Mai Godiya, wanda kuka fi sani da Dakta Mai Godiya. Insha Allah rabbi, idan wannan shine farkon ka na shigowa wannan channel na Mai Godiya TV, to kai ƙoƙari kai subscribing, kai sharing, sannan ka danna kararrawa. Duk lokacin da muka saki sabon shiri mai amfani, mai amfanar da gangan jiki da lafiya da kuma addini gaba ɗaya, insha Allah rabbi za a ji ya shigo kai tsaye. Jama'a, ku huta lafiya. Daga naku Malam Abubakar, ku huta lafiya.